الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Ramadana, shekara ta 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabin Rahma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda aka dace ya yi daidai da 21 ga ainihin watan huɗu shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci kuma a wannan guri na masallacin Juma'a na Government Commercial College da ke nan hayin Ojo, Sabon Gari, Zaria, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu da alkhairan da suke cikin wannan yinin, sharrorin da suke ciki kuma Allah maɗaukacin sarki ya ainihin tsare mu. To cikin ikon Allah maɗaukacin sarki, a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta ainihin 54, wanda a ƙa'ida ya za mu tashi a aya ta 55 a cikin wannan sura ta Ali Imran. To sai dai yau ba karatun Ƙur'anin zami ba, za mu yi amfani da damar ne mu ɗan tunatar da mu waɗansu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Kuma al'ummar musulmi suna tsaye ne, suna zaune, suna kallon abin da yake kaiwa yake komowa. Ba za su zama gidadawa ba. Duk abin da suka ga ya dace su yi magana a kan shi a lokacin da ya kamata su yi magana a kan shi, to sai su yi magana a kan shi. Dan uwa musulmi, ya kamata hankalin mu ya dawo jikinmu, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye dokokin Allah gwargwadon iyawar mu. Mu sani iyaye Allah zai tambaye su akan ƴaƴayensu, kamar yadda ƴaƴayen Allah zai tambaye su akan iyayensu. Dalilin abin da ya sa na zaɓi na yi mana wannan tunatarwar shi ne, akwai wani bawan Allah, wani matashi da aka kira ni ake sanar da ni rasuwarsa, wanda kusan tsawon minti 20 ko 30 muna tattaunawa ne akan rasuwarsa da kuma sanadin rasuwarsa da kuma sanin da na masa da kuma sanin da halayensa da na sani. To idan mutum ya mutu ba za ka ce komai akan shi ba, in ma za ka ce ɗin to suka faɗa alkhairin kawai sai kai shiru. Sai dai nasabar magana shine in ta kama kila gaba za ta isawa a yi magana. To sai dai duk yadda ake kake to kai ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Kamar wata 4 ko 3 na je garin su, mahaifiyar shi ta kirawo shi, muka zauna da shi, ina masa wa'azi bisa yadda na ga kanshi da wani mugun aski, bisa waɗansu siffofi da na gani ko kuma iyayen suka gaya mu na matsala ta lalacewar tarbiyya. Na yi masa wa'azi, na yi masa wa'azi, na yi masa wa'azi, na yi masa wa'azi, ya ji bai ji ba, wallahu a'lam. Amma dai dalilin yi masa wannan wa'azin ya kasance ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. To kwatsam sai aka kira wani ake gaya min rasuwarsa. Shi wannan wanda muke waya da shi yana gaya min yadda aka yi da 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 abin da ya kai ya kawo har ya zo ga sanadiyar mutuwar tashi. In kana ji abin babu daɗi. To kuma dai ya ne muna cewa Allah ya ji kanshi tunda musulmi ne. Sannan kuma ni na tabbata da Allah, Allah zai tambayi iyayensa a kan shi.
Ko shakka babu Allah zai tambaye su. Kuma idan muka kammala karatu zan bar su mutuwa ta ɗan gama fita daga jikinsu na kwana ɗaya ko biyu, zan kirawo su na musu doguwar nasiha, na kuma gaya musu wasu daga cikin kurakuransu wanda su ne sababin faruwar waɗannan al'amari. Kuma bayan da za a yi fa ke uwa ko uba ku tafi aljanna don kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi zakka, ‘ya'yanku su tafi wuta, ba zai yi ba. Dole inda ‘ya'yanku suke kuna nan. Sharɗin shine sai in abin da ka yi da gaske, da gasken gaske, ka yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya ɗora naka na tarbiyyar ‘ya'yaya. Amma ko shakka babu yadda salon tarbiyyantar da ‘ya'ya yake a yanzu ba ƙaramin haɗari ba ne. Kuma zan gaya musu tsakanina da Allah ne. Wala Allah lokacin da nake gaya musu, Allah ya taimake su su fahimci abin da nake son su fahimta. Wala Allah su gaza fahimta, ba ma tunanin su gaza fahimta. In ma ba su fahimta ba, akwai lokacin da za su fahimta. Gani ga wani an ce ya ishi wani wa tsoron Allah. Jama'a, ko kun gane? To za mu gaya musu kurakuransu, to su tuba kuma su yawaita aiki na alkhairi. Kila in Allah ya ga dama ya gafarta musu, kila in ya ga dama shi ɗin ma ya gafarta masa. To, iyaye, ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku ɗora ‘ya'yanku a kai, ku ɗora shi akan mizanin gaskiya, ba don mizanin kuna son su ba. Ka so ɗanka so irin na shari'a, babu laifi a ciki. Ka so ɗanka soyayya irin wanda shari'a ba ta da shi ba, wannan shine mafi mugunyar so kenan. Kuma galibi yanzu iyaye haka kuke. In ɗa yana son abu, shi kenan uwa tana so, ko da abin ba shi da kyau. In ɗa baya son abu, komin kyan abun, uwa sai ta rabu da shi ko uba sai ya rabu da shi. Jama'a, ko kun gane? Abin da ya kamata ku fushi da 'ya'yan, ku nuna barranta ku da su a kai, ba a shi kuke nuna fushin ku ba, sai ku nuna fushin ku kuma akan abin da bai kamata ku nuna fushin ku ba. Abin da ya kamata ku nuna fushin ku kuma sai ya kasance ba shi kuka nuna fushin ku akai ba. Sannan yaro zai yi laifi, ya kamata ku nuna masa girman laifin. Ba za a nuna masa girman laifin ba, an yi wuta ne dai a ce masa laifi ne, amma ba za a nuna masa girman laifin a kusanto masa da shi kusa ba. To ɗa ya lallace ya je shiga wuta, ke ki shiga aljanna a wasu ke asuwa. Kin fi da saboda kin fi kowa iya ɗaura zani ko iya kwalliya, ɗan ke shiga wuta, ke shiga aljanna, ba zai yi ba. Sai in Allah ya sa haƙoƙin shari'ar da Allah ya ɗora an sauke shi. Kuma wallahi bigiran wannan matsalar shine jahilci. Kuma ƴaƴayen suna siffanta aikinsu da irin siffar aikin da suka waye gari su da mahaifinsu yana kai ko mahaifiyarsu tana kai. Shi kuma wani uban za ka samu mutumin kirki ne bil haƙƙi da gaskiya, uwar mutumiyar kirki ce bil haƙƙi da gaskiya, amma matsalar shi ne tafarkin da su iyaye suke kai, ba ruwansu ɗan ko ya hau ko kare hau, ba abu da ya dame su. Ba za su matsa wa ɗan akan su ya bi tafarki irin nasu ba. In ka zama na gari kai kaso, in ka zama na banza kai kaso. Matsa maka da ya kamata a yi, su abin da suka ɗauka shine yanzu in sallah ta yi in maka tufafi, in ba ka da lafiya in kai ka asibiti, in ka yi kukan yunwa in baka abinci. Galibi yanzu iyaye abin da suka sani na haƙoƙin 'ya'ya ke. In na kai ka makaranta, in biya kuɗin makaranta. Shi wani kawai abin da ya ɗauka yanzu in biya ma kuɗin makaranta, ba ka da lafiya in kai ka asibiti, in ɗinka ma tufafi, in ce daga sha da kai, shine haƙƙin da shari'a ta ɗora masa. Tarbiyya kuma ka zaɓi wanda kake so sai ya goya ma baya, kuma alhali shi ba akan wannan tafarkin iyayensa suka tarbiyyantar da shi ba. Yanzu za mu iya rantsewa mu ce tsakaninmu da Allah, yadda muke gudanar da lamarin tarbiyyar ƴaƴanmu su haka iyayenmu suka tarbiyyantar da mu? Za mu iya rantsewa da Allah cewar kalar tarbiyyar da iyaye suka bayar haka muke ba ƴaƴan? Ba haka ba ne. Saboda haka ƴan uwa, hankali mu ya kamata ya dawo jikinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya taɓa ba mu labari cikin Qur'ani a cikin suratul Ali Imran. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina Wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Muhallin shahid a ayar da nake nema, zuyyina linnasi hubbu shahawati, Allah ya sanya wa mutane san mata, wal banina, da san yaya. To wannan san yaya akwai halastacce, akwai kuma haramtacce. Duk wanda ta kuskura ta bar ɗanta yi mugunyan mutuwa irin wannan, ina mai tabbata muku da Allah ta yi asara. Sai dai in Allah ya kalli zuciyarta, ya ga ta hana da baki, ta kyamata a zuciya, ta kai makaranta, ta tarbiyyantar, ta faɗakar, ta hana, ta ba da umarni, ɗan ya kangare, shikenan kuma yanzu ke kin barranta daga shi, ranar kiyama babu ke babu shi. Ya'ya nawa ne suka zama 'yan shaye-shaye bisa gudunmawar iyayensu kuma? Ya'ya nawa ne suka zama ɓarayi bisa gudunmawar iyayensu kuma? Ya'ya nawa ne suka zama mazinata bisa gudunmawar kuma su shigo cikin gidan iyaye? Baka isa ka shigo da shi cikin gida ba, baka isa ka shigo da shi cikin gida ba. Barantana wani mummunan aski, barantana ko ka sa wata sarƙa ka ce za ka shigo cikin gida. Daman iyayen baka samu suna kan wannan tafarkin ba, sannan kuma an tsoratar da kai, an firgitar da kai, in kai abu za a nuna ma bacin rai na tashin hankali kamar za a cinye ka. Karamin abu za ka yi sai a nuna ma bacin rai na tashin hankali kamar za a cinye ka. Ka yi ƙaramin abu, an tayar da hankalinka, an tashi hankalinka, ko wanda ta haife ka ma sai da aka tashi hankalinta. Ko gane me nake nufi kuwa? Ba kai dan ba, uwar da ta haife ka ma sakamakon abin da kai sai an tashi hankalinta. Kai kuma mahaukacin ina ne, gobe za ka je kai laifin da ya fi wannan. An tsoratar da kai, an firgitar da kai, an tashi hankalinka, gobe kai in an ce ma ka je kai irin wannan aiki ba za ka je kai shi ba. Saboda yadda ake kusa ko maka da nesa ta zo kusa, an ce banda kaza, banda kaza, ba mai yin kaza, ko kuma ma ƴan wuta ake ce mana. Wallahi tallahi, lokacin da muna ƙanana, billahi allazi la ilaha illa huwa, me shan taba ma ni ake muwa ma zuwa. Saboda an ce mana da kai da ka siyo taba da shi da ya sha taba duk ɗaya kuke. Me shan taba ya ci abinci ya rage ba, ba za mu ci ba. Saboda yadda aka nuna mana girman taba, laifin ta. To wannan kusato da nesa kusan shine abin da ya hana iyaye su rinka ƴaƴansu. Ma'ana yaro sai ya ƙaramin abu kawai sai minus ne, wannan ƙaramin abu sai a rabu da shi. Ya kamata a ce uba idan ya wa ɗa magana a ce hanjin ɗan yana girgizawa. A ce in ka mai magana ka mai tsawa sai hanjin shi ya girgiza saboda bala'in tsoron ka da yake ci. Ya kamata a samu haka. Uwa tunda ita tana da rauni, to idan ta yi magana ya kamata a ce gaban ka ya faɗi, ko da hanjin cikin gaba zai girgiza ba. To amma haka ake a yanzu, sai dai hayaniya kawai, mata sun koma suna faɗa da 'ya'yansu. Yayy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 a, surutai marasa amfani da abin da ya kamata a yi magana da abin duka yayyayyaya, asalin masdar, asalin abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. To kuma haka ake so ɗaya zama na ƙwarai, haka ake so ɗaya zama na gari? Ba zai yi ba. Kuma duk wanda bai ba da kalar wannan tarbiyyar ba, na rantsa muku da Allah ya shiga uku. Ina gaya mana gaskiya. Saboda haka ya kamata hankulan musu dawo jikin mu akan ƴaƴa. Dan ke shigo gidanki da rataye da sarƙa, kuma kina kallon shi har ki ɗauki abinci ki bashi shi asuwa. Dan ke shigo da mummunan aski har ki ɗauki abinci ki bashi shi asuwa. Wata sai kun rinka barranta da su akan ƙananan laifi, kun rinka barranta da su akan ƙananan laifuka, kun rinka nuna musu ba kwa ƙaunar su akan irin waɗannan laifuka, tukunna za su shiga taitayin su yi abin da ya kamata. Amma ya shigo kin ce a wane sai an yi aski, wane yanzu kai ba za ka daina askin nan ba, shikenan kowa a zo, shikenan yanzu wane kai ba za ka daina askin ba, ki nuna kamar za a yi tashin duniya saboda ya yi mummunan aski. Hankalin ke tashi, ranki ya ɓaci, a kasa gane gaban ki, a kasa gane bayan ki saboda ya yi mummunan aski. Ki gani gobe in zai shigo da mummunan aski cikin gida. Ina ce tun suna ƙanana kuke koya musu mummunan aski. Tun suna ƙanana za ku kai yaro gurin aski a mai wani tunku a nan. Wallahi yanzu da za a ce ku tattaro yaran da suke cikin nan a duba su, a duba kan kowa, to kila sai an samu wani an masa aski amma mai tunku a kai.
Kinga kuma shikenan gobe ya je yayi wanda ya fi shi muni, kuma ashe ba ke bace malamar ɗan ke kika koya masa. Tun yana ƙarami ana shigowa da shi gida, ki mayar da shi, ki je ki ce maza ka je ka ce a cire ma wannan askin, askin arnan ba abu. Amma ko kun san yaro ya ki jinin a siffanta shi da siffofi daga cikin siffofin arna? Ka ce askin arnan za a je, amma kowa ma za a je a cire. Ka je ka ce wanzamin kar a sake ban masa irin wannan gashi. Ku gani, tun daga lokacin an dasa masa kyamar abu. Wallahi dukkan waɗannan galibin su masu wannan mummunan aski yana da alaƙa tun daga kankanta su ake musu, iyayen suna kallo ba su hana ba. Iyayen suna ne suna kallo ko ba su hana ba. To shi kenan kuma za sai ya zama saurayi, ya zama babba ne, sai kice kina son ya zama limami ko ladan ko arama. A ina aka taɓa irin wannan? To kaji namiji yana bleaching. Malama ta ce namiji zai iya bleaching kuma yana shigowa gidan shi yana kwana, kuma uwar shi tana kallon shi yana bleaching, uban shi yana kallon shi yana bleaching, kuma ya shigo gida kuma ɗauki girki an bashi. La ilaha illallah. Yanzu ke kin isa ki je gaban Allah kenan ki ce wa kin iya batun ƙoƙarin ki shiriwa ne bai yi ba. Da ya shigo da siffa ta tashin hankali, ke ki nuna ɓacin ranki a kai ba. Ɓacin rai, wallahi tallahi, akan ɗanki yana shaye-shaye ko na mummunan aski ko yana wata siffa, ki nuna masa za ki iya rabuwa da shi har abada, rabuwa ta har abada, ki yi watsi da shi, duk da a zuciyarki kina ji kina son shi. Zahirin ke nuna ba kya tare da shi, zahirin ke nuna ba kya ƙaunar shi, ba dan ba kya son shi a cikin zuciya ba. Kina nan da soyayya shi a cikin zuciya wanda ba wanda ya sai kankare ta. Yanzu kina kyamarsa ne saboda munanan ayyukan da ya aikata. Kuma na gaya muku, ana nuna kyamar da jin haushin ne tun daga ƙaramin laifi, ƙaramin laifi. Amma dan kai sakaci irin wannan, ka bi musu abin da suke so dan kar ka bata musu rai. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk mutumin da ya kuskura ya yi son zuciyar shi ya aikata abin da ya ga dama, ina gaya muku, zuciyarsa sai ta haɗu da abin da baya so, sai ya ga ɓacin rai. Kai da kaje kana yin wannan mummunan aski, kana shigo min gida ko da sarƙa, ba wanda ka mutu ba. Na rantse da Allah, gwanda ka mutu, gwanda ka mutu, gwanda ka mutu. Mun san da zafi da duka da waye ba shi kaɗai wani abin da ke shirin da yaro. Wata ran kai zafi, wata rana kai sanyi, wata rana kai sauƙi. So ake ɗan kai ji daga ran da aka ce bari baban ka ya dawo, ɗan ya ringa tsuguna yana magiya, dan ya san baban da nashi in ya dawo ya ji abin babu sauƙi. Man ka zama sillitin namiji, ka zama sakare, ka zama wawa, kila matar ka mata fi ka zafi a kai a yanka, kuma ka zo ka ci kana son ka mutu dan kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana tasbihi, kana karatun Qur'ani, ka ci kana so ka shiga aljanna. Sai ya yi ko saboda Allah tsoron kai yake ji. Ya ce kaza ka ki ka bi, ya ce kaza ka ki ka bi. Kuma wannan fitinar da tana da alaka da soyayya ne, tana da alaka da soyayya ne da ake wa yayan. Soyayya da ta zama kiyayya, sai kun yi shari'a da ke da ɗan a gaban Allah ranar alƙiyama. Ɗan sai yayi nadama ya aka yi zuwa ɗanki, ya zo a ɗan sulutuwa wanda ba ta tsawatarwa, ba abin da ya dame ta, ɗan sai yayi nadama ya aka kika zo a mahaifiyarsa, ko ɗan sai yayi nadama ya aka ka zo a mahaifinsa. Saboda tun ranar gini tun ranar zane, kuma ba yadda za a yi ka zo ka yi ginin ƙasa ba siminti ba foundation da duwatsu, sai ka ce so kake wannan ginin ƙasar ka ɗora shi gaba bene biyar, ka ce ba zai ruguje ba. Ko an yi ginin, to ka ba ginin lokaci. Idan ya kamata ginin ya shekara 50, to ginin ko shekara 5 ba zai yi ba. To shi kenan sai mu gaya junan mu gaskiya. Sai kuma irin wannan ta faru, dukkan lalacewar ƴaƴan ba ta wuce ta faru a kaina ba, ba ta wuce ta faru a kanki ba, ba ta wuce ta faru a kan waye ba. Amma in ya lalace, ni mene a matsayin shi na a matsayina na ubansa don kai ya lalace? Menene abin da ni na yi dan kada ya lalace? Menene abin da kika ke uwarsa dan kada ya lalace? Amma shi kenan kawai kullum sai dai a ce Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana, tafarkin shirya ma ba abi ba. Kawai dai dan an rena Allah madaukakin sarki, ya ce ai ba za a yi ba, ya ce a bari ba za a bari ba. Irin waɗannan ƴaƴan su ne suke kashe iyayensu.
Su kashe ɗa ne yanzu zai kalli kanin ubansa ya ce wallahi zan aikata ma, kanin ubansa zai ce zai aikata wa, wai kuma uban nashi bai shi gobe ya zo kwana a gidan shi. Ka ce za ka aikata wa kanina ko kanwata ko wana ko wai kuma ka zo gidana in baka shimfiɗa kwanta har ɗauki abinci in baka. Kai a su uban wa kafin na same ka wani samu. Ina ce a nan bakin dogo akwai wanda ya sanadiyar mutuwar kanin uban shi ko baban shi. Ina ganin ko shekara 3 har yanzu ba a yi ba. Ko ba mamaki in an kama shi an sako shi gobe ya dawo cikin gidansu. Ai akwai furcin da dama ne furci kawai ya kamata ya ga tashin hankali da gare ka. Furcin kawai ya wadatar da ya ga tashin hankalinka. Shikenan mutane saboda ba Allah bai isa ce mi mi ba, bai sai hana mu hana shi kenan sai mai son zuciyar mu ya mace so muke kuma Allah ya shirya mana. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma tarbiyyar ɗa ya zama nagari yana nan a tsakanin uwa da uba. Na uku shine malami. To wata ma kai shi makarantar da zai zuwa azu, kin kai shi makarantar da zai zuwa azu ne ma? Ina ko makarantar ma bai kai shi ba. Malami shine zai zo a na uku. Malami na Allah ne, ba karatun Qur'ani kadai zai ta sa yara dinga musu ba. Malami na Allah ba hadisan manzo Allah zai kadai ta karanta sa ya ta karanta musu ba. Sun haddace Qur'ani, sun iya hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da tarbiyya. Kuma ta haddace Qur'ani, ya haddace Qur'ani, amma bai hana ya zagi uwarsa ba. Me ya zagin uwa? Ta sa shi ya kumbura baki ko ya tsaki. Saboda asalin ma'anar abin da ya kamata a dora shi ba a dora shi a kai. Wata rana kawai ka shigo cikin aji ka ce to babu tafsirin, babu karatun Qur'ani, kowa ya buɗe kunnensa, za mu yi magana ne akan muhimmancin uwa gobe, muhimmancin uba jibi, muhimmancin ya jibi, muhimmancin kanwa gata, muhimmancin dangin uba ɗaya gata, muhimmancin dangin uwa. Irin haka su yi taimaka. In malami ya yi, su ma iyaye sun yi, to Allah ya ga dama sai ya yi abin da ya so. Amma in dai ba abu tafarkin da ya dace ba, to na rantse muku da Allah an samu matsala. Wata rana an yi baƙuwa ta zo gidanmu, ta zo wajen mamanmu, sai na zo na zauna. Da na zo na zauna, baƙuwa ta tafi, ashe ni an harare ni, an harare ni, duk ban gani ba. Da baƙuwar nan ta tafi, ashe ni wani haune zai sauka a kaina. Aka shigar da ni daki, billahi azimu Muhammad ta tuyar ta daure min baki da dan kwali, ta daure kan, sai da ta gama shirgata tukunna ta kunce aka zo karɓa. Sai da ta gama shirgata tukunna ta kunce aka zo aka tukunna aka ji ihu na, sai aka zo aka karɓe ni. Yanzu menene laifina? An yi ba kuwa na zo na zauna. Kuma a guji wannan aikin fa. Allah shi kyauta. Yanzu ba kuwa kawai aka yi ta jaza mu wannan bala'in. To wannan bakuwar da ana magana na rinka cewa eh wallahi haka aka yi, haka aka yi kaza. To in ba sa mana da an kai ni gidan malikin. Akwai wani abu da nake tuna ma mama har yanzu, har yanzu ina tana mata, ina tuna mata. Wata rana an zo ana maganar auren yayata, za ana magana auren ta. To ni kuma ina kwance, sai aka zo ana magana, ai wani ne sai ke son tafi, wannan cewa wani ne. To ta mamaye take cewa da kaza a wurin. Sai na ce baba ina kaza take? Da ga sai an kaɗa ta. To ashe da kaza a gurin da kun san kaza ita ce kwai to ne. Kaza za ka tara za su ta tona shi. To yanzu maganar auren ba kuma magana ba ce ta haramci ba, magana ce ta wance za a samu miji, wane ne zai aure ta, sai aka ce da kaza a wurin, kar in je in ce wance za ta yi aure. Ashe su ma iyaye ashe ba sa sakin baki a gaban ƴaƴayensu. Jama'a ko kun gane kuwa? Ce babu ina kazar? Aka ce ta tafi. Kuma wallahi tallahi a lokacin na gane ni ne kazar. Nake cewa ba yanzu ina ba ta ce wallahi babu a lokacin da kika ce kaza na san yike nufi. Na.
San ni kike nufi wai da gaba a gurin. Na ce babu ina kaza, aka ce ga ta san kaɗa ta tafi. Ni kuma na san ni ne kazar. Ashe su iyaye na gari ki sai magana ma har ki dan ta gaba da shi akalla ko ta kwana 3 shi. Sai ce kin ji ki mama. Wata mashiriri ce ma hauka ce ma hauka ce ma ka ɗauke ki kenan. Ku su mama har yanzu kuna nan da tunani irin na mutanen da. Ko ba sa faɗa? Uwar ta ka ba gaya haka ita ta ja. Da bata ja ba, da baka gaya mata haka ba. Sakin da ta yi kamar saniya. Tan ta sake ka kamar saniya, to dan ka ba ɗan maraƙi kuma sai akwai wani abu mamaki. Ba mamaki da saniya ta haifi ɗan maraƙi ai. Dama ya kamata ta haifi ɗan maraƙi. Ya kamata idan uba ɗansa ya masa laifi, da uwar da uban su tare akan jin haushin ɗan ya yi wa uban laifi. Ya kamata idan ɗa ya wa uwa laifi, da uban da uwar su taru gurin yin fushi domin ɗan ya yi wa uwa laifi. Amma in ya miki laifi, ke yi wa laifi, to shi kenan. Ki je can ke da shi, ni yi wa laifi in je shi kenan. To an samu matsala. Da uwa da uba sai sun samu haɗuwa. Uwa tana son ka zama nagari, uba na son ka. So nawa za a samu uwa jajirtacciya ce, gwana ce gurin ya, amma uban kuma sakarai ne shi, ba abin da ya shafe shi. Kila ma ta tana wani abu ya ce mata ke kullum masifa, duka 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 a gaban ɗan kuma. Kaga uwa ta zama tsayayya ba bayan wani maza. Wani kuma uban tsayayye ne, uwar za ta rinka zauna tana ga ƴaƴan baban ku bala'ayye ne, ku bi shi a hankali wallahi kada ya raunata ku, baban nan naku zafin shi yayi yawa. Uwar ce za ta zama da ƴaƴa tana gaya musu baban su zafin shi yayi yawa. Da ma tana faɗa a babi na firgitarwa ta ce kai kun san baban ku fa in ya riƙe ku babu daɗi. To wai a ce wannan kalma ce mai kyau, tana ɗaga darajar uban ne a wurin ƴaƴan. Amma kin zo ai cin mutuncin uban kika yi a wurin ƴaƴan, ai ke biki sani ba. Kina nan zafi na baban ku har ina ba dama ɗa ya fita yi wasa, ba dama ɗa ya yi kaza ba. La ilaha illallah. So bari abin da zai kai ya kawo ki gani. Shi uba ba abin da ya dame shi, dan ya lallace ma zai iya tafiya sa ya rabu da shi. Kuma uba shi ya fi sauƙi ya ce ya rabu da ɗan shi har abada, ke ce wa ba za ki iya ba. Amma shi uba ba dan ya ce ba shi ba ɗan har abada, wannan shi ne kawai sauƙi a wurinsa. Uba uwa ce ba za ta iya ba, dan shi uba ko kuka ɗaya dame shi, shi ne ga dama zai tashi ya fita, zai samu guri ya kwanta. Saboda ki so ƴaƴan ki so irin na shari'a, ka so ɗanka so irin na shari'a, ka ƙi shi kiyayya irin ta shari'a. Kar ka so shi a inda bai kamata ka so shi ba, kar kuma ka ƙi shi a inda ya kamata ka so shi. In ɗa ya abin yabawa ka yaba masa, ka jinjina masa, ka masa nasiha, ka masa wa'azi, ka ce kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Idan ɗa ya abin da ke ba daidai ba ka tsawatar masa, to shi kenan sai a samu daidaito. In Allah ya ga dama sai ya shirya wannan kayi iya abin da kai. In Allah bai ga dama ba kuma shi kenan. Inna min azwajikum wa auladikum fitna. Inna ma aulad, inna ma azwa, inna mai ji ɗaya ayat ba a tana ina ganin a ƙasa ƙasar nan ko munafiqun ne ko wace ce ina ɗaya irin ta. Inna min azwajikum wa auladikum fitna ko inna menene ɗaya ma amwalukum ne wa auladukum shi ma fitna. Wallahu ta'ala a'lam bi. So wannan fitinar da ake nufi shine jarabta. Allah zai jarabce ku da su, zai jarabce ku akan ƴaƴayen. Jarabta ita ce ire-iren waɗannan. Ya Ubangiji ka shirya mana ƴaƴayenmu. Ya Ubangiji ka shirya iyaye. Ya Ubangiji ka sa iyaye su soyayya ma ƴaƴa irin soyayyar da ta halasta a musulunci. Da ɗa baban abokin shi ma tsoron shi yake ji, makwabcinsu ma tsoron shi yake ji. Amma yanzu ba ta wuce makwabcinka ɗan ya ce masa munafiki ba kuma a gabanka. Da zai ce ka ɗan wa ma ai munafikai ne duk a layin nan. Wallahi ko bayan ranka zai dora insha Allah, saboda ka gina shi ka gadar da shi akan haka. Amma yanzu ɗaya ɗa nawa ne ma za a ce zo a ka gidansu inna kowa ne ya ce ban san gidan ba. To laifin wane ne kuma? Bai san gidansu inna su wancan ba ma. Dangin uwa ne za su shigo sun shiga cikin ɗaki. Ka je ɗaya ce mama baki kika yi, kuma kan ɗan uwansa ne ko yayin uwansa bai ma san su ba shi. Dan ba ta ɗaukar ta kai shi ƙauye, tunda ta zo birni ta kile, ta yi kilin waɗancan bayan Allah ƴan ƙauye.
Ba a ta su. Ɗa sai ya ce wannan 'yan uwan babanmu ne ko 'yan uwan mamanmu ne, shi kaga ba ma 'yan uwan shi ba ne. Wannan 'yan garin su babanmu ne ko wannan 'yan garin su mamanmu ne. Shi yanzu da an zo ribar bariki ne, an zo an haife shi ya kile ya yi burta baki da su ko suna fama da itace da tuwo miyar kuka. Shi ke nan waɗannan ba a nuna masa darajar su. Akwai wallahi wanda baya ɗaukar ƴaƴan shi ya kai su ƙauyen su, kai wani ba ma ƴaƴan ba, matan ba baya ɗaukar su ya kai su ƙauyen su. Sai sun yi ta goro, sun yi ta goro, su dai sun san mijin su ɗan gari kaza ne, amma da ƴaƴan da su bai ɗauka ya kai ba. Kuma haka aka ce ana so a samu nagari. A haka kake kana so ka samu ɗan da zai zo ya ji kanka, ya ji kan ƴan uwanka, ya daraja su, ya girmama su. Kuma uwa ce za ta zauna da ɗa ta ce kaga karin uban nan naka wani ba fa masoyinka ba ne, ba san ka yake ba. Uwa ce ba za ta zauna da ɗanta tana karanta mai wasu daga cikin dangin ubansa tana cewa ba masoyin shi ba ne. Ya kamata ko da sun bayyana da ƙiyayyarsu ta nuna masu cewa iyayenka ne dai ba yadda ka iya su, kuma wallahi dole ka bi su. Iyaye nawa ya zama da su ce wallahi duk ran da ka da wani ka gaishe shi hanya na samu labari ma ka shiga uku. Me yasa? Kawai saboda an wadanci ba daidai ba. To sai ka ƙi naka, in ji Bahaushe, duniya za ta so shi. In kuka kuskura ka so shi, to duniya za ta ƙi shi. Saboda wannan ya zama izina jama'a a wurinmu. Kuma wallahi idan ba mu zo muka gaya wa junanmu gaskiya ba, mun munafurci kawunan mu. Kuma na rantsa da Allah, in ba mu zo muka dinga gaya muku irin wannan ba, ƙarya muke ba wa'azi muke ba. In dai wa'azi muke, to dole mu gaya muku, ko da ranku zai so ko da ba zai so ba. In Allah ya tsawaita rayuwar ko ta rana, sai kun yi mana addu'a ku ce ka lokaci ko za ko wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sura ka ƴan uwa, mu kiyaye Allah, mu bi Allah, mu bi karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don mu samu wanzajjen ingantaccen zaman lafiya a junanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayen ka tsarkaka. Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah kai ka fi ƙarfin sa, Allah ka mana maganin sa. Wannan lalacewa ta tarbiyya, ya Ubangiji, ba mu da dubara, ba mu da wata hikima, ba mu da wani wayo. Ya Allah, ba wanda ya isa ya shigar da 'ya'ya sai kai. Ya Allah, ka shirya mana su. Ubangiji, mu kuma iyayen ka taimake mu gurin tsayuwa tsayin daka gurin ganin sun hau turbar da ya kamata a ce sun hau. Dole mu rinka addu'a, dole mu rinka addu'a, dole mu rinka nasiha, dole mu rinka hukunci. Idan ba ma nasiha, idan ba ma hukunci, idan ba ma addu'a, to lalle ko shakka babu mun yi asara. Jama'a, duk salahar mutum bata wuce kuma ya fi kan gararren ɗan ba. Jama'a, ku gane wannan. Duk salaharka, duk kirkinka, in Allah ya so jarabce ka, to daga lokacin da kaga ƴaƴanka sun zama fanɗararru, hargitsatsu, malamai suka ce kai duba guda uku. Kai duba guda nawa? Guda uku. Suka ce ka duba kai kuma ga ya ka mu'amalanci iyayenka. Suka ce in ka tunani kaga ka mu'amalance su ba ta farki na daidai ba, to ka ci tuba ga Ubangiji, in suna raye ka je ka gyara, to Allah zai taimake ka ƴaƴanka su bi ka. Na biyu, idan kai tunani kaga cewar kai ba ka da matsala da taka iyayen, abin da ƴaƴanka suke ba kai ba kai wa iyayen ba, sai aka ce ka duba tsakaninka da Ubangiji, ya alakar ka take da shi. Idan ka duba ka ga bakin gwargwado alakar ka da Ubangiji kai ka kiyaye ta, to sai suka ce sai ka koma ka ji a ranka cewa to anya tarbiyyar da ya kamata in bashi tun yana matakin kankanta na bashi ita. Idan baka bashi ita baka bashi. Idan kuma kaga duk ka waiwaya left and right, back and front, up and down, kaga cewar ka bashi tarbiyya, ka kiyaye dokokin, ka bi naka iyayen, so ka ɗauka wannan wata jarabta ce wadda ta zo min indillahi, ka roƙi Allah ya baka ikon cin jarabawa. Na gaya muku annabi guda ma, annabi no dan shi ya kangare masa. Shikenan dan kana malam wane ba za ka samu kangararren ɗa ba, dan kina malama wance ba za ki samu kangararren ɗa ba. Mu dai a samu kangararren ɗa a gidanka ba shi ba ne abin tuhuma. Abin tuhuma shine ka ba shi tarbiyyar da ya kamata bai zama kangararre ba, shikenan. To kai ma sai a maka adalci, ya ce a wani ko yayi iya bakin kokarinsa, wani ya yi iya bakin kokarinsa, to shikenan. Kuma tun lokacin da kake aiwatar da aikin alkhairi, ka so ƴaƴanka su rinka gani. Ko kun gane me nake nufi ba?
Dai kai aiki na alkhairi, to ka san yadda za a yi ƴaƴanka su ga aikin alkhairi ya zama abin koyi. Za ka ziyara, ka ɗauke su ku tafi, saka kun je gidan inna wance, gogo wance, wane ne wance, wane ne wance, wane ne wance, wane ne wance. To su ma za su girmama kannan ka, za su girmama yayyinka, za su girmama danginka. Amma akwai matan da za ta yaƙi da mijinta ya bata ta je garin su ma ba zai bari ba. Shi ga uban yan kishin duk duniya, ko kishi ne ko hauka ne ko rashin lafiya ce ma dai ba sani. Sai da yawa da wasu daga cikin mazaje na za a kai su asibiti ɓangaren psychiatry, tabbas za a ba su gado a kwantar da su, a duba kwakwalensu a ga lafiya suka, tabbas likitoci za su karɓe su. Haka a cikin mata ma tabbas kai da yawa ba akwai marasa lafiya a cikin mutane, ganewa ne ba ba, ba su da lafiya, suna da buƙatar a kwantar da su asibiti a duba kwakwalensu. Wata ma haukar da ya kai a ɗaura mata bari, amma ba ta yawa cikin jama'a, sai ɓarna kenan. Allah shi kyauta. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, gudunmawar da iyayenmu suka bamu, ya Ubangiji, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka sadar da su wannan ladan. Allah, tafarkin da suka ɗora mu, Allah ka samu haushi mu dawoma akan shi, mai mutuwa muna mu'minai masu imani. Allah, duk abin da iyayenmu suka yi na kuskure, ya Allah, muna roƙonka ka gafarta musu. Abin da suka yi na alkhairi, Allah ka ba su ladan. In ka zama ɗa na ƙwarai, kai aikin ƙwarai, to aikin iyayenka ne ya samar da kai. Aikin wa? Iyayenka ne ya samar da kai. Yanzu misali, idan ina wa'azin nan da gaske domin Allah nake yin shi ba dan wani ba, to yanzu kafin a rubuta man lada ma sai a rubuta uwata da ubana, domin aikin su ne ya samar da wannan aikin. Kila da ku sai abin da ya kamata, kila ba san wanda ya kamata ba. To Allah ka shirya mu, ka gane da mu, ka dora mu akan tafarki na daidai. Allah ka ba mu ikon kyautata musu, Allah ka ba mu ikon yi musu adalci, Allah ka ba mu ikon yi musu da'a. Ya Ubangiji, ba za mu gushe ba muna tawassuli da wannan azumin da ke bakunan mu, muna tawassuli da siffofin ka madaukaka, muna tawassuli da sunayen ka tsarkaka. Ya Ubangiji, duk wanda ƴaƴansu suka ke bin tafarki wanda ke ba na daidai ba, ya Allah, ba mai shiryarwa sai kai, Allah ka shirya su. Allah, idan sakacin iyayen, Allah ka raba su da wannan mummunan sakaci. Ya Allah, ka shirya muka ganar da mu, ka dora mu akan tafarki na daidai. Da wannan muke cewa za mu taka burki a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya gafarta mana. Akwai wata baiwar Allah da take barar addu'a, kuma gaskiya ta cancanci a yi mata addu'a. Wata baiwar Allah ce mai taimakon addini, ana kiranta da suna Zara Musa. Tana taimakon addini gurin ciyar da wasu iya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na inda masu sallah da su. Allahumma amin. Na wa Allah ya saka da alheri. So da masu tambaya su yi insha Allah. In kuma babu, matattara namu ina mu makaɗa wani gurin kuma. Wa ma da sha'una illa an sha Allah rabbul alamin. Na wa alaikum assalam. Idan mutum yana azumi zai iya shafa man zafi a wuyansa? Zai iya. Ya halasta, mutum zai iya. Ma'ana man zafi irin wanda suke cewa hantsi ko syrup ko wani abu, ba laifi za ka shafa, ko da akan hancin ka ne ma ka shafa, duk babu laifi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ma'ana shafo ƙanshin wani abu mai ba da sinadarin yaji yaji baya karya azumi. Da ƙanshi da wari da ƙarfi ba sa warware azumi. Da agogon gane duk ƙanshin ƙanshi jama'a baya karya azumi. Haka duk warin wari baya warware azumi. Allah ta'ala a'lam. Eh, baya karya azumi. Kanshi da wari baya warware azumi. Wallahu ta'ala a'lam. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar mace ce ta haihu.
Na'am.
Ta sa ma ita suna Fatima ko Amina.
Na'am.
Sai kuma take kiranta da Hurul Ain ko Janna. To malam, ne ba sunan Amina ko Aisha, irin sunan iyaye. Sai ta sa mata Hurul Ain ko Janna. To menene?
Ma'ana misali ta sawa ‘yarta suna wanci, sai ta canza sunan saboda sunan iyaye, ta kira ta da hurul ain ko janna. To ya aka ta zama hurul ain? Domin hurul ain su ne matan aljanna. Ko matan aljanna ba ana nufin matan da suka aiki suka shiga aljanna ba, a wasu mata ne wanda aka halitta a cikin aljanna, su ne hurul ain. Ɗaya kenan.
Aljanna, ita janna takan ɗauki ma'ana guda biyu: ƙoramu na kayan kamar fadama haka wanda ake shuka irin kayan marmari da sauransu, nasi ya kira shi da aljanna. Kun gane? Gidan gona haka wanda aka kayata shi, aka yi mai shuke-shuke a ciki, aka kira shi da aljanna. Jama'a, ko kun gane? Kamar yadda nasi ya faɗa cikin Qur'ani. Sannan aljanna, an ce aljanna akan iya nufin ita aljannar ta asali, fi jannatin aliya. Aljanna din haka haka haka, ita kalmar janna wani guri da jin daɗi. Saboda ina ganin a samu waɗansu sunayen da suka fi dacewa a sa sama da a sa haka din. Ko kun gane me nake nufi? Dan ka ambata wani abin da ba haka ya kamata a ce ya zama ba. Kuma galibi yanzu mutane suna samo suna su sa wa 'ya'yansu ne, su samo shi a fim ko su samo shi a littafi. Jama'a, ko kun gane? Wata ma a gobe da labari za ta samu suna, to sai ta sa sunan ɗanta suna. Kuma na gaya muku, ya an makara in ne da aka sa suna aka yi tambaya, an makara. Amma in kafin a sa ne, to aka zo aka ce malam za mu sa suna wance, sai mu ce to kar ku sa wance, ga wancan nan, ga wancan nan, ga wancan nan, ga wancan nan, ga wancan nan. Musulmin wa zalla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da ad-din. Ya Ubangiji, duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa, Allah ka mana maganin sa. Allah ka shirya mana zuriya, Allah ka shirya iyaye da ƴaƴaye, Allah ka shirya mazaje da mataye. Ya Ubangiji, abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa, Allah ka mana maganin sa. Marasa lafiya ba mai warkarwa sai kai, Allah ka warkar da su. Masu lafiya kuma Allah ƙara musu lafiya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da ad-din. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum. Baba, baba, ga suna.